Azumi, ga ladan aikin haji, ga ladan zakka, ga ladan biyayya ga iyaye, ga ladan karatun Qur'ani, ga ladan, ga ladan, ga ladan, lada gashi tsibi tsibi. Yanzu ina sai ina kenan? Sai aljanna. To ba daga nan take ba. Amma kuma wannan fas'a kenan. In ka zo fas bekin shi, wannan dama kenan. In ka zo hagumkin shi kuma, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya sa an bubbugi wannan, ya sa an kashe wannan, ya je ya cinye dukiyar wannan, an ci amanar wannan da shi, an je an zalunci wannan da shi, an yi kaza da shi, an yi kaza da shi, an yi kaza da shi, kuma hallau ga laifi masu tarin yawa na zalunci. Wannan ya zo ya ce, Allah, wane ya cuce ni? Eh, tabbas haka ne, ga shaidu, ga abin nan, ga mala'iku sun rubuta, kuma a ɗauka a bashi. Wannan ya tahi. Halla wannan ya zo ya ce, Allah, ni ma wane ya ci zarafi na, ya danne mun miliyan kaza, na yi na yi da shi, har gurin ƙara muka je. Allah, ka san dambarwar da aka yi, abin ya je ya shiga ya huta, ya liƙe baki, aka yi cuku-cuku, abin dai har muka zo nan. Haka ne, a kwaso adadin yadda mutum ya cuce a cikin ladan sallar shi da azumin shi da sauran ibada, nan za a riƙa ɗauka ana ba da. Wannan ya zo ya ce ni ma haka ne, kuma tabbas haka ne, ya ɗauka ya bayar. Wannan ya zo shi ma haka, a ɗauka a bayar. Wannan ya zo ya ɗauka a bayar. Wallahi ladan zai ƙare kaf, tsibi tsibi zai zo da shi, amma kuma wanda ya cuta ba su ƙare ba, ba su ƙare zawwa ba. A ce to, ku kun zo a makare, dama yanzu wasu ka zo aka.